Don Allah waɗannan sabulai da muka sa da wannan da wa'incan da ma sauran da za mu sa, muna roƙon 'yan uwa almajirai da su daure su yi ayyukan nan na sabulai. Mu kau da kai akan za mu tada tasarifi ko za mu tada kanzi ko za mu kai da kaza. Wallahi abubuwa guda biyu ga almajiri in dai yana yin su, buɗi da ɗaukakar rayuwa sai ya gaji. Abu na farko hanya na sabulu. Abu na biyu hanya na farin lukudi. Gaskiya wasu lokuta da dama sun ma fi a ce mutum ya tada tasarifi. Don tasarifi za ka kuɗin da kake so ka yi amfani da shi a gida ka tattara ka je ka ɗebe ka sai turare. Ga matsaloli na matsalar sarful ammar, ga matsala na karyewar hatimi, ga wasu sirrikan mafi yawancinsu ma za ka ga kusan sai a hankali ba su yi. To don haka gaskiya mu mai da hankali wajen ya wace hanya za mu bi wacce za mu samu jama'a, wace hanya za mu bi wacce in muna da matsala na iska ko na sihiri ko na wani abu abin ya karye, don abubuwan da Allah ya riga ya ƙaddara yana namu ne ya zama ya zo gurinmu ba tare da sun komo ba. Don abin da Allah ya ƙaddara zai faru sai ya faru. To amma wani abu yakan iya hana wani abu, ko wani abu yakan sa wani abu ya zo ba lokacin da ake so ko kuma ba lokacin da ya kamata ba. Kuma mu dinga daurewa duk wahalar abu muna gwadawa. In muka ce kullum sauraro za mu yi, to shi fa mai sa wannan ba zai taɓa gajiya ba. Eh, ba zai taɓa gajiya ba. Kai kuma mai sauraron kullum kana ta ajiyewa, kana ta ruwan idon wannan zan yi, wannan zan yi. Yadda ake yi zaɓe ake, in ka zaɓi wani kawai sai kai sauran kuma kai ta adanawa. To amma kullum ya zama na sauraro ne, to za ka ga kullum dai sauraron shi ne abin da kake yi. Insha Allahu. Muna kuma godiya da mutanen da suke kira don yi mana addu'a da sauransu. Kuma alhamdulillah muna samun saƙonninku na addu'a, kuma addu'ar take ƙara jan hankalinmu wajen ba da abubuwan da ba a yi ma tsammanin bayar da su ba.